Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Kano ta haramta muƙabala tsakanin malamai ko kuma sha'irai madamar ba da sahalewarta ba, madamar ba da sahalewarta ba. Kwana guda da aka gano wasu matasan sha'irai biyu sun tafka muƙabalar, al'amarin da ake ganin ya bar baya da ƙura. Mutumin nan da wasu masu sana'ar dabbobi a unguwar Tudun Wuzirci suka zarga da yunkurin da su daga wajen sana'ar su ya magantu, yana mai cewa abin da waɗannan mutane ke faɗa a zahiri fa babu ƙanshin gaskiya a ciki.
Zancen suna claiming cewa ko suna ikirarin cewa Abdulsamad Rabi'u shi ya zo ya gyara masallaci ko ya gina masallaci, to ban ga wannan magana ba haka take ba. Ni na gina masallaci da kuɗi na ba tare da taimakon wani abokina ba ko ɗan uwa. Abdulsamad yana da abokan iri na suna jina.
Hasali ma waɗannan masu sayar da dabbobi zaman da suke a gurin illegal ne, kuma cin zarafin da suka yi masa tilas ne ya ɗauki matakin shari'a. Masu iya magana kan ce gaba da gabanta wai da aljani ya taka wuta, kotu ta aike da wani ɗan takife gidan ajiya da gyaran hali bayan da ya liƙe idanun abokansa da sufa gulu a lokacin da suke bacci. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ɗanbare, wanda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da wani matashi mai suna Rabi'u Halliru, mazaunin Tudun Yola a nan Kano, a gaban kotun ta shari'ar musuluncin da ke Ɗanbare ƙarƙashin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, bisa zargin sa da sanadin mummunan rauni. Ƙurshin tuhume-tuhumen dai ya bayyana cewa wani mai suna Kabiru Bello shine da ya je caji ofisin 'yan sanda a inda yake cewa Rabi'u Halliru ya caka wa ɗansa almakashi mai suna Ismail Kabiru, al'amarin da a halin yanzu yana can kwance a gadon asibiti, rai kwakwai muta kwakwai. Sai dai lokacin da aka karanta masa tuhumar da ake yi masa bai masa ba, inda kotun kuwa kai tsaye ta aike da shi gidan gyaran hali sai ranar 23 ga watan gobe, alabashi kafin ranar a ga yanayin jikin mara lafiyar, wanda daga nan ne kotu za ta san abin yi na gaba. Yanzu kuwa sai hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, wanda a yammacin yau ne hukumar ke ɗabbaka wani umarni da ta ce ba gudu ba ja da baya. Hukumar dai ta bayyana cewa ta haramta gudanar da duk wata muƙabala tsakanin sha'irai a jihar Kano ba tare da sahalewarta a rubuce ba, domin dai gudun abin da kaje zo. Kana tare kuma da aikewa da sammaci ga sha'irin nan Usman da ake wa lakabi da Mai Dubun Isa da kuma Shehi Ahmad Mai Tajil Izzi, shi ma dai sha'irin. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan da aka gano wani faifan bidiyo sha'iran biyu sun gudanar da wata muƙabala kan fahimtar da kowa ya tsaya a kanta, wani al'amari da hukumar ke cewa al'amarin dai babu tsari, domin kuwa ba abu ƙa'idojin da ya kamata ce an bi ba. Ta kuma bayyana cewa a Litinin ɗin nan tuni ta aike da takardar gayyata ga shi Mai Dubun Isa da kuma shi shehi tare kuma da waɗanda suka haɗa waccan muƙabala a tsakanin sha'iran, domin dai su gurfana a gaban hukumar nan da awanni 24. Hukumar na mai cewa ba za ta zuba idanu tana ganin ana ci gaba da yin al'amuran da ka iya kawo barazana ta sha'ani na tsaro a jihar Kano ba, dole ne ta ɗauki matakin ladabi akan komawa ne. Yanzu kuwa sai batun wani korafi da wasu masu sayar da raguna da ke bayan kotun Ƙofar Kudu a unguwar Tudun Wuzirci suka yi, da suke zargin cewa wani mutum yana neman tashin su daga wajen da suke ikirarin mallakin su ne, suna zaune shekara da shekaru da suke sana'ar sai da dabbobin a wajen. Kai karuwar lahi ma a cewar maganganun waɗannan mutane da suka ga matsin lambar yayi yawa, a halin yanzu tallafi da neman ɗaukin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suke nema da nufin da ya kawo musu ɗauki dangane da abin da suka kira gwamna ne kadai zai iya warware wannan katankata na wai mutuwar bakin almuru. Wannan rikici dai ya samu asali ne batun wani masallaci da aka gina da suka ce ya tare musu wajen kasuwancinsu, wanda da dama al'ummar unguwar ta Tudun Wuzirci har da wajenta suke cin amfani da kuma albarkacin wancan waje. Sai gashi kuma kwatsam daga bisani a da'awar da suke bayan wai wani attajiri ya zo ya zuba kuɗi an gina wancan masallaci, gashi kuma ana neman ta da su ko ta halin kaka. To sai dai a lokacin da filin ƙwaryar ƙira ya tuntuɓi wanda aka yi wannan zargi a kansa, Alhaji Muhammad Tukur Gwarzo da Ke zaman mai kula da wannan masallaci, wanda kuma mahaifinsa ne ya assasa gina wannan masallaci tunka tunka tuntun da ke daura da wajen da a halin yanzu masu sana'ar dabbobin ke zaune, da ake ta wannan kai ruwa rana da kace na ce akan al'amarin, ya bayyana cewa wannan batu ba babu ƙanshin gaskiya ko kaɗan a ciki, domin kuwa batun wannan masallaci fa da ake sama da shekaru 60 da suka gabata mahaifinsa ya dasa harsashin gina wannan masallaci, kuma har zuwa lokacin da ya bar duniya shi ma kuma akai ya ɗora na yi wa masallacin hidima, wanda irin hakan ne ma a shekarun baya a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama ya rushe masallacin baki ɗaya tare kuma da sake gina wani sabo fil. A dan haka ne ma batun cewa wai wani attajiri ne ya ba da kuɗi aka gina shi, wannan zance ba shi da maraba da zuƙi ta malli.
Ni na gina masallaci da kuɗina ba tare da taimakon wani abokina ba ko ɗan uwa. Audu Samadu yana da abokan irina suna jina in shi bai ji ba. Shi nake faɗa duniya ta ji, bai zo ya gina masallaci a ƙofar gidanmu ba, kuma bai bani kuɗi na gina masallaci ba. Mahaifina gina masallacin nan yau ya kusan shekara 60. Ni kaina yau shekara ta 66 a nan tashi daga masallacin nan. Ba zan iya ce maka ga lokacin da na ga san da aka gina masallacin nan ba. Mahaifina ma yau da ya gama gina masallacin yau shekara 42 da mutuwa. Ina ta ƙoƙarin a zuciyata ina fatan cewa Allah ya bani halin da zan gina masallacin nan in masa ginin zamani. Sai a yau a amfana.
Domin al'umma duk
Sai 2009 ta masallaci gaba ɗayan rushe ne na gina masallacin nan a yanda yake yanzu. Aka fara sallah a cikinsa, sallar magariba aka fara ran Juma'a 30 ga watan Julai na 2010. Kamar yadda na faɗa, daga siminti da yashi da bulo da kuɗin rushe masallaci da gina shi da shimfiɗan masallaci, ba wanda ya bani kwabo, ba wani aboki ko ɗan uwa da ya bani kuɗinsa na yi wannan aikin, babu shi. Kamar yadda suke claiming cewa Audu Samad ne ya zo ya gyara masallaci ko ya gina masallaci ko ya gyara masallaci, ban gane me suke nufi ba. Ba da wani abin da ya a masallacin nan don su sani kuma duniya ta sani.
Kazalika ya kuma ƙara da cewa hatta zaman sayar da ragunan da ake a wancan waje zama ne na kawaici da kau da kai, amma babu wata hukuma da ta sa waɗannan mutane su zo su yi wannan zama, amma abin takaici sai gashi a yau suna neman gartsa musu cizo ma baki ɗaya. To amma dai a cewarsa, ai idan mafaɗin magana wawa ne majiyinta abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa a same shi irin haka.
Kuma maganganun da suka a kaina na ɓatanci na maganganu, zan bi hakkin hukuma a kansu. Kuma suna magana cewa za su je su ga gwamna, gwamna ya zo ya sa a rushe masallaci. Ai shi gwamna ya san girman masallaci kuma ya san daraja al'umma, kuma ni na san gwamna ba zai wani abu wanda zai bata wa al'umma rai ba, ko ya yi wani abu wanda zai ja masa laifi a addinin shi.
Alhaji Muhammad Tukur Gwarzo ya sake jaddada cewa batun yi wa wannan masallaci hidima da kula da shi abu ne da ya samo asali tintini kuma suke kan yi, za kuma su ci gaba da yi. A dangane da kuma barazana da kuma yunkurin da suke yi cewa za su kai al'amarin gaban gwamnan Kano, ya jaddada cewa shi dai yana da yaƙinin mai girma gwamnan Kano a irin ƙaunarsa na a zauna lafiya da kuma taimakawa al'ummar Kano. A kwanakin baya ma da kansa ya halarci bikin buɗe sabon masallacin da aka gina a cikin gidan talabijin na marigayi Abubakar Rimi da ke nan Kano. A don haka ne ma yana da shakku a ce gwamnan Kano ya saurari wannan shiririta. To amma dai ko babu komai, ai maslahar al'umma ma ita ce komai, tare da barazanar cewa al'amari fa sai ya kai gaban lamba na jihar Kano baki ɗaya. Abin dai saurare lokaci. Mu kuma a nan dai mun zuba idanu ganin yadda lamarin zai kasance. Shin kasuwa ce za ta tashi masallaci ko kuma masallaci ne zai tashi kasuwa? Musamman ma dai daga bayanai, musamman ma dai daga bakin mai kula da wannan waje na sake jaddada cewa wannan masallaci fa ya tsuru sama da shekaru 60 da suka gabata. Masu iya magana dai kan ce abin saurare lokaci. Yanzu kuwa bari mu sake komawa kotun, sai dai a wannan karan kotun ce ta aike da wata mata gidan ajiya da gyaran hali bayan da ta yi wani abu mai kama da maye fake da agana. Aisha Rabi'u Musan ta sake dawowa da ci gaban labarin.
An dai gurfanar da matar ne wacce ake wa lakabi da 'yar kura a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar Kura ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Nazifa Adam Baba kan zarginta da karɓar kuɗi har naira 1,200,000 a hannun Hajiya Ɗantani Bebeji da zummar siyo mata man gyaɗa, wanda kuma daga bisani ne ta yi mata layar zana, babu ita babu kuɗin. To sai dai bayan karanta mata wannan kunshin tuhumar da ake mata, wacce ake tuhumar take ta musanta laifin, har Ma dai take ikirarin a gaban kotun da cewa za ta iya rantsewa da Alkur'ani mai girma kan cewar bata karɓi waɗannan kuɗaɗe ba, wanda hasali ma dai bata san da maganar su ba. To sai dai da kotun ta waiwayi mai ƙara, wato dai Hajiya Ɗantani Bebeji, ta shaida wa kotun cewa hannu da hannu suka yi wannan yarjejeniya, wanda kuɗin ma ta karɓa ne a matsayin bashi. A inda da jin hakan ne kuma kotun mai shari'a Justice Nazifa Adam Baba ta amince da ikirarin 'yar kura kan cewa za ta rantse da Alkur'ani mai girma, la'akari da yadda aka kasa gabatarwa da kotun wasu ƙwararan shaidu da za su tabbatar da cewa ana bin 'yar kura waɗannan kuɗaɗe, wanda kuma bayan ta ɗauro alwala ne ta kafa mata shaidun ikirarin, ta kuma amsa kamar yadda mai shari'ar ya ambata, a inda kuma kotun ta sallame ta tare da rufe wannan shari'a baki ɗaya. To sai dai bayan fitowa daga kotun ne kuma muka so jin ta bakin wacce aka yi ƙarar, wato dai 'yar kura, amma haƙar mu ta citira kasancewar ta ce ba za ta yi magana da 'yan jarida ba. Sai dai kuma wacce take ƙara, Hajiya Ɗantani Bebeji, ta yi mana ƙarin bayani.
Ta dafa Alkur'ani hannu biyu, ta rantse da Alkur'ani, ta ce dukkan abin da ke cikin Alkur'ani masifa ta tabbata a kanta. Aka yi mata kabara, aka ce Allahu akbar. Tunda ta rantse ni ko na ce to ta je Allah ya mayan min da alkhairi, domin ta cuci ni. Ana binta ta ce ba a binta, ta rantse da Qur'ani amma kuma ta cuci kanta ita da ta rantse da Alkur'ani. Ga asarar rantsuwa da suka, ga kuma asarar kuɗi da suka kai kotu. Wannan kuɗi da aka kai yanzu aka ci tunda ta musanta ba na binta, wannan kuɗi na kotu ne.
Sai mu ce Allah ya kyauta.
To Allah dai ya kyauta. Sai dai a wannan karan ma dai nan ma dai wani ɗan kasadan ne ya samu gurbin zama a gidan ɗan Kande bayan da kotun shi ma ta same shi da laifin nakasta wasu abokansa a lokacin da suke bacci. 'Yan sanda dai da suka gurfanar da shi a kotun sun tuhume shi ne da laifin yunkurin raunata idanun abokan nasa ta hanyar ɗiga musu sinadarin sufa guluwa idanu, al'amarin da ido fa ya manne ya ƙi buɗuwa, kamar da yadda Aisha Ibrahim Gwani ta rawaito mana.
Lamarin ya faru ne a daren Juma'a wayewar garin Asabar a wata makarantar kwana da ke ƙauyen Salaguda mai kimanin nisan kilomita 448 daga babban birnin jihar. Ɗaliban kimanin su takwas da aka kwantar a asibitin jihar Odisha ta gabashin Indiya bayan da wani ɗalibin makarantar mai ƙuruciya irin ta biri ya shafa musu abun mannewa a idanunsu bayan da suke tsaka da bacci. Rahotannin sun nuna cewa ɗaliban da abin ya faru da su sun shiga ɗimuwa bayan da suka farka suka yi ƙoƙarin buɗe ido, suka ji babu dama, idanun nasu a manne. A take aka garzaya da su asibiti domin neman ɗaukin gaggawa. Likitocin sun tabbatar da cewa mannewar ta haifar da matsananciyar illa a idon yaran, amma ɗaukar matakin gaggawa na likita na iya taimakawa wajen kauce musu rasa gani ma gaba ɗaya. Hukumomi sun kafa kwamiti na musamman domin gudanar da bincike kan abin da ya faru, tare da dakatar da shugaban wannan makaranta. A cewar hukumomin, sakaci ne da rashin kulawa da ɗaliban ya jawo faruwar wannan lamari.
Allah dai ya tsare gaba. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ishaq Sani Dambazau, Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.